وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara keɓance godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya azurta mu isuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Alhamis, 4 ga watan Ramadan Mubarak na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda yake daidai da 14 ga watan 3, 2024 na miladiya. Muna nan Masjidul Muhajirina wal Ansar radiyallahu anhum ajma'in, daga Markazul Muhajirina wal Ansar Islami, Dutsen Alhaji, birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Muna cikin tafsirin suratu Yunus. Muna cikin tafsirin suratu Yunus. Muna aya ta 72, inda muke tattaunawa akan ainihin magana ansar kuɗi ga mai karantarwa ko mai wa'azi, wanda mun ƙaƙƙare wannan magana. Yanzu abin da muke za mu tattauna a kansa shine akan abin da ya shafi takawa cikin ayoyin da suka gabata, inda Allah ya ce wa iyaya fattaqun. Amma bari a sake mai ta mana aya, fa in tawallaytum fa ma sa'altukum min ajr. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن توليتم فما سألتكم من أجر، إن أجري إلا على الله، وأمرت أن أكون من المسلمين.
فكذبوا.
فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا، فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
To, Allah sai ya maka albarka. Allah tabaraka ta'ala ya ce, fa in tawallaitum, idan kuka juya baya, fa ma sa'altukum min ajr, ban roƙe ku lada ba, in ajri illa ala Allah, lada ta tana wurin Allah. Wa umirtu, an umarce ni, an akuna min muslimin, in kasance cikin musulmai masu miƙa wuya zuwa ga Allah. Annabi Nuhu, Allah ya ce fa kazzabu, sai suka ƙaryata shi. Fa najjaynahu, muka tseratar da shi, wa man ma'ahu, tare da waɗanda suke tare da shi, fil fulki, a cikin jirgin ruwa.
Waja'alnahum khala'ifa, muka sanya su ne waɗanda za su maye gurbin waɗanda an ka halaka. Wa aghraqna alladhina kazzabu bi ayatina, muka notar da waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu. Fanzur, ku duba, kaifa kana aqibatul munzirin, yaya ƙarshen waɗanda aka wa gargaɗi ba su bi ba ya kasance. Wannan aya da ita da 'yan uwanta za mu fara shiga yanzu, su ne sanadiyar sa wannan sura. Mun sa wannan sura tsawon shekaru muna tattaunawa a kanta da nufin mu kawo waɗannan ayoyin, kuma duba da halin da muke ciki a arewacin Najeriya ya sa muka sa wannan sura don a samu faɗakarwa irin bala'in da muke ciki da fitattun da muke ciki, mu san cewa mu muka jawo ma kanmu su. Yanzu ga mutanen Annabi Nuhu nan da suka kafirce ma Allah Tabaraka wa Ta'ala, gaba ɗayansu ba maganar yunwa aka saukan masu ba, ba yunwa aka saukan masu ba, ba ainihin faɗace-faɗace a tsakaninsu aka saukan musu ba, ba bandi aka saukan musu ba ko kidnappers, ba informers aka sakan musu ba, ba tsadar abinci aka sakan musu ba. Umarni Allah ya yi wa Annabi Nuhu ya yi jirgin ruwa a kan tudu. Da aka yi jirgin ruwa a kan tudu, ya yi umarnin ya ɗauki ainihin wato dukkan halittu, min kullin zawjaini ithnain, abubuwa guda biyu, rago da tunkiya, akuya da bunsuru, kaza da zakara, maciji da macijiya, raƙumi da raƙuma, haka zawjaini ithnain da nasin Qur'ani. Wa ahlaka, da iyalinka. Waɗannan iyalan nasa shine al-Imam al-Allama al-Qanuji Sadiqu Hassan Khan yake cewa fi tafsiri, a cikin tafsirinsa Fathul Bayan, ya ce fanajjaynahu ay Nuhan alaihi salam wa man ma'ahu, aka tsira da Annabi Nuhu da waɗanda suke tare da shi, ai man qad ajabahu wa sara ala dinihi, wa'inda suka karɓa ma Annabi Nuhu suka zama a cikin addinin sa, wanda ɗansa ma yana cikin waɗanda aka halakar wanda bai karɓi da'awa ba. Yace wa kanu samanina, sun kasance su 80 ne gaba ɗaya, 40 rajulan wa 40 imra'atan, namiji 40 da mace 40, fil fulki, a cikin jirgin ruwa, ai a safina. Da Allah subhanahu ta'ala ya umarci Annabi Nuhu da ya wannan jirgi akan tudu, aka ɗauki halittu zawjaini thnaini, sannan da su wannan iyalan nashi. Malamai sun yi saɓani akan su wannan iyalan nashi ana nufin wasu suka yi imani da shi ko dai a'a ƴaƴansa na jini, zuriyarsa ne. Ala ayyi halin dai yan kaɗan ne. Shi ne yake ce maku wa'inda ainihin suka aka cika ma abun ruwa, wa'inda suka cika ma labarin ruwa shine wanda suka ce wa'inda suka yi imani da Annabi Nuhu su 80 ne, amma hakika kusan ba su kai haka ɗin ba, dan akwai ƙaulin masu su takwas ne kawai, kuma akwai ƙaulin ma ‘ya'yan Annabi Nuhu ne kawai wasu daga cikinsu suka yi imani, matarsa uwar gidansa da kuma ainihin ɗansa babba Kan'an, su kafirai ne, sun kafirce, ba su yi imani ba, suna cikin wanda aka halaka. Kuma Allah ya faɗi labarin ita wannan mata Annabi Nuhu fasika da mata Annabi Lutu, irin suka ba wa'annan annabawan Allah wahala a wajen da'awa, miyagun mata. Wa daraba Allahu masalan.
ضرب الله مثلا.
Kamar ci ayar.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأويهم جهنم وبئس المصير. ضرب الله.
Ba wawo wani wa daraba Allahu masalan.
Na biyu ne.
To bismillah. Idan abin ya buwa sai mu kowa mu faɗi ma'ana kawai. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya buga misali na mata guda biyu.
Matan nan guda biyu kuma imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
To, wannan aya tana bani tsoro. Wa daraba Allahu masalan daraba Allahu masalan lil ladina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Allah ya buga misali ga wasu kafirai, matar annabi Nuhu da matar annabi Lut. Allah ce kanata tahta abadaini, sun kasance ƙarƙashin bayi guda biyu na Allah, wato suna aure da annabawan Allah guda biyu ko manzanni. Fa khanatahuma, suka yaudare su. Khiyanatul mar'a ala zawjiha, suka ainihin ha'ince su, suka yi hulɗa da wasu mutanen da ba su yarda su yi hulɗa da su ba, suka haɗa kai da kafirai mutanen gari suna yi masu bandar ƙasa a cikin da'awarsu. Wannan ita ce su ne mata maha'inta. Fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'an. Wannan kasancewa su suna aure da annabawan Allah guda biyu, tunda ba su bi da annabawan ba, to wannan bai ainihin wadatar su da komai a wurin Allah ba. Wa qila dakhulan nar ma'a dakhilin. Allah ya ce a su shiga wuta tare da wanda za su kaskanta a cikin wuta. Kaga mata annabi Nuhu tana cikin inda ba su imani ba da Allah. Aka zo aka ɗauki mutane guda biyu biyu, abin nan halittu guda biyu, sannan aka ɗauki ainihin waɗannan iyalan annabi Nuhu ko kuma almajiransa, wanda kila yawan su bai wuce mutum 80 ba, aka tseratar da su. To shine abin da Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa kazzabuhu fanajjaynahu wa man ma'ahu fil fulki. Suka ƙaryata annabi Nuhu, suka tsaye, Allah ya tseratar da ainihin shi annabi Nuhu da wanda suka yi imani da shi tare da shi fil fulki, a cikin jirgin ruwa. Wa ja'alnahum khala'ifa, muka sanya su zuriya annabi Nuhu a yanzu su ne kaɗai a duniya, su ne madadin waɗanda aka halakat. Wa aghraqna allazina kazzabu bi ayatina, muka halakar da wasu ƙaryata ayoyinmu. Allah ce fanzur kaifa kana aqibatul munziri, ka kalli ƙarshen waɗanda aka wa gargaɗi ba su yi aiki da shi ba. Gargaɗi dai ana yi. Mu yanzu a Zamfara a ce ba a wa'azi, tunda mu har wa'azin gwamnati akwai har yanzu. Tunda aka kafa wa'azin gwamnati, wa'azin mako mako, tunda aka kafa wa'azin mako mako a jihar Zamfara, har yau ba a daina wannan wa'azin na mako mako ba. Kuma bai yi tsammanin akwai wani mako da ya zo wanda bai wa'annan wa'azin ba tun da aka kafa shi. In ka lura da mulkin Yarima ya shekara 8, sannan ya ba Mamuda ya shekara 4, shekara 12 kenan. Sannan Abdulaziz Yari ya riƙa ya yi shekara 8. Shekara nawa annan? Ba shekara 20 ba? Shekara 20. Sannan sai Mutawalli ya riƙa shekara 4, shekara 24 ko? Yanzu ga Dauda yana da mai kwa shekara 1, kaga shekara 25. Yaron da aka haifa ana wa'azin mako mako ya yi aure har ya haihu. In ɗiya mace ce ta yi aure har ta haihu. Namijin ma ya yi aure ya haihu, in dai da irin aurenmu ne na rigage. Shekara 25 ana wa'azin mako mako. Kuma wa'azin mako ne za a zo da mota ce ta gwamnati ta gidan rediyo da wasu abubuwa masu kamar kakaki da satellite na na'urar tsinaku a halarci gidan rediyo a wurin. Ka isko 'yan jarida suna zirga-zirga, wani ba mu layi, wani ba mu layi, suna son gidan rediyo su suna nan nan da su haɗa.
Ko tari ainihin mai wa'azi ya yi, duk faɗin jihar Zamfara da mafi yawan jihar Katsina da Sokoto da Kebbi da Niger a lokacin duk ana ji, kuma har yanzu gidan rediyo ne, gidan rediyo ne na jiha, ana na ana wa'azi duk mako na Allah. Shekara 25 mako nawa ne? Kaga ana wa'azi. To banda wa'azin da ake idan lokacin Ramadan yayi, tafsirai da an cire wannan za a sa wannan, da an cire wannan za a sa wannan, 24 hours, kuma ba gidan rediyo ɗaya ba, duk gidajen rediyon jihar Zamfara gaba ɗaya tafsirai ne. Dage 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 dage, in baka ji wanda ya maka ba za ka ji wanda ya maka, ka ji mai ban dariya, ka ji mai sa kuka, ka ji komai, ba abin da ba za ka ji ba. To sannan darussa na addinin musulunci daban-daban daban a gidajen rediyon jihar Zamfara da gidajen talabijin. To sai ga social media, tafi da gidanka. Mu wannan da muke daga nan Abuja muna yi ana ji, kaga ana wa'azi. To yanzu me ya sakamakon wanda bai yi aiki da wannan wa'uzan ba? Azaba Allah. Kamar ta shayi mutane Annabi Nuhu. Ƙwarai da haka Allah ya ce fanzur kaifa kana aqibatul munzari, duba ƙarshen waɗanda aka wa gargaɗi suka yi kunnen uwar shegu, suka yi kunnen ƙashi. Yawa, ka kalli ƙarshen su. Mutanen Annabi Nuhu shekara 950 Annabi Nuhu ya yi yana wa'azi, shekara 900 da shekara 50. Wannan nasin Qur'ani fa ne. Alfa sanata illa 50 aman.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما.
Yayi falabisa fihim, ya zauna a cikinsu yana masu wa'azi, alfa sanatin illa 50 ama, shekara 1000 ba shekara 50 yana wa'azi. Amma wa'in suka ima da shi, kun ji waɗanda suka fi yawa, waɗanda labari wanda hiya su da mutane 80, shekara 950 yana abu guda, ba su ji ba. Da ƙarshe Allah ce to kawai ku bar ƙasar. Allah ya halakar da su gaba ɗaya. Aka saukar da ruwa daga sama, wa fajjarna al-ma'a wa arda uyuna.
وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء.
Waltaqaba ala amrin qad qadir.
فالتقى الماء على أمر قد قدر.
Ruwa aka saukar da ruwa daga sama, ruwa masu tsiyaya, aka ɓuɓɓugo ruwa daga ƙasa masu toroko, aka haɗa duniyar gaba ɗaya da ruwa ta koma tsumbul. Wannan shine abin da ya tabbata a addinin musulunci. Ya kasance babu wani mai halitta da zai iya rayuwa in ba waɗannan suke cikin wannan jirgin ruwa ba na Annabi Nuhu. Aka halakar da kowa gaba ɗaya, sai ya rage sai waɗannan mutane suke cikin ashabu safinati, ma'abuta jirgi, su kaɗai suka tsira. Aka zo ruwa suka dinga tsayayewa, suka dinga tsayayewa, jirgin ruwa ya ta tangali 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 a cikin ruwa, shi kan shi bai san inda zai je ba. Da ƙarshe dai ruwa suka ɗan matsa shi kaɗan daga inda aka kira shi. Dama Annabi Nuhu an haife shi a ƙasar Iraki ne, Annabi Nuhu ɗan Iraki ne. Kuma jirgin ruwan da tangali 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 da yake yi dai bai hita ƙasar Iraƙin ba tsohuwa, domin yana nan ya sauka a ƙasar Mosul ne, akan wani dutse da ake kira dutsen Mosul. Wani tsauni ne nan ya sauka. Don haka daga nan ne aka fara samun wani mutane wanda ake kira garin da ake kira Babila, garin da ake kira Babila. Kuma an kira shi ne Babila cewa tabalbalatil alsunu a wurin harsuna suka fara sabbi daga zuriyar Annabi Nuhu. Shi ne malamai suka cewa a yanzu duk duniya ba wani mutum da yake rayuwa wanda ba cikin zuriyar Annabi Nuhu ba. Dukkan mu gaba ɗaya cikin zuriyar musulmai ne, da wanda ya kafarce da wanda yake musulunta a yanzu, yake musulunci a yanzu, gaba ɗaya duka zuriyar Annabi Nuhu ne, waɗannan da suka samu tsira a cikin jirgin ruwa.
To kaga me ya sakamako inda aka wa wa'azi suka ƙi? Sakamako shine me? Azaba. To don haka kaga ba abin mamaki bane mu samu kanmu a jihar Zamfara cikin azaba, tunda ana wa'azin ba a masan wa'azin. Hasalan ma yanzu al'amarin ya kai ma malaman ana dividing ɗinsu ne. Idan an ga mutum ɗan tsani sai a bashi ɗan muƙami. Idan aka bashi ɗan muƙami ya riƙe shi kenan, dole ya shiru, ba zai sake magana ba. Ko a bashi ƴar kwangila ko a bashi kaza, shi kenan magana ta ƙare. Da haka al'amura sun lalace. Ba yadda za a yi al'umma su samu zaman lahiya alhali ana yi masu wa'azi ba su aiki da wa'azi, ba yadda za a yi. Sunna ce daga cikin sunnonin Allah, Allah ya jarabe su da fitina, kamar yadda Allah ya halakar da mutanen Annabi Nuhu bayan ya yi musu wa'azi tsaye shekara 950. Sai Allah ya ce thumma ba'athna min ba'dihi rusula.
ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل. كذلك نطبع على قلوب المعتدين.
Allah ce thumma ba'athna min ba'dihi rusulan, sannan bayan Annabi Nuhu sai muka aiko manzanni bayansa. Shi yasa ma suke cewa Annabi Nuhu shine farkon manzo, amma annabawa sun gabata kafin zuwa Annabi Nuhu, kamar Annabi Adamu da sauransu. Amma manzo wanda ake sha manzo ne, shine ma'anan manzo shine wanda aka turo ga mutane kafirai da suka koma suna shirka suka ba addinin musulunci, to sai a turo manzo da littafi ya yi musu gargaɗi, shi ake kira manzo. Amma duk annabin da aka turo kawai da ainihin shari'a, aka ce je ya karanta shari'a ba ga kafirai ba, musulmai kawai yana karantawa kamar karantawa Annabi Adamu da sauran annabawa da suke kafin Annabi Nuhu, to sai a ce mashi annabi ne. Haka annabawan da aka yi bayan Annabi Nuhu da bayan Annabi Yaqubu, waɗanda suke annabawa ne kawai suna nan suna ta karantawa littattafai, duk annabawa ne. Amma manzo shine wanda aka turo zuwa ga mutane bayan sun zama mushrikai. To sai Allah ya ce summa ba'athna min ba'dihi rusula, sannan sai muka turo manzanni bayan Annabi Nuhu ila qaumihim, zuwa ga mutanensu. Faja'uhum bil bayyinati, suka zo da hujjoji. Fa ma kanu liyuminu, ba su kasance suka yi imani ba, bima kazzabu bihi min qabl, saboda sun ƙaryata ainihin saƙon annabta ɗin tun kafin zuwan saƙon ya zo. Eh to ai tun kafin zuwan saƙon ya zo su kafirai ne. Da haka takazzibu ɗin ne min qabl kenan, suka ƙaryata tun kafin ma saƙon ya zo. To shikenan sai Allah tabaraka ta'ala ya yi masa aiki. Allah ce kazalika naqaba ala qulubil mu'tadin, haka muke danna zukatan ɗan ta'adda. Duk wanda wato farkon ta'addanci wanda ya komi bala'i shine shirka ga Allah. Shirka ga Allah shine farkon ta'addanci. Duk ta'addanci a duniya babu ta'addanci da kai shirka ga Allah. To don haka sai Allah ya ce haka Allah yake danƙe zukatan ƴan ta'adda, duk wa'azi da za a yi ba aji. To Allah ya kiyaye. Domin yanzu halin da muke ciki a yanzu ana dabda komawa irin wannan halin. Wa'azi dai ana yi, wa'azi dai ana yi. Ko wani irin jinsin mutum kake, ko wani irin jinsin aƙida kake, ko ta sunna ko ta bid'a, to akwai dai malaman da suke maka wa'azi. In ɗan bid'a kake, akwai malaman bid'a da su wa'innan malaman bid'a ne, amma tsakani da Allah suna wa'azi wallahi, kuma suna umarni da alheri, suna hayin daga sharri. Bid'a suna tare da su, amma dai suna faɗar gaskiya kuma suna nuna alhininsu akan irin yadda tarbiyya al'umma ta taɓarɓare. Kowane irin ɗan bid'a ne, ba tare da an toge kowane ɗan bid'a ba, suna ƙoƙari, suna wa'azi. Me yasa mutane su ba sa bi? To sai gashi ahlus sunna suna wa'azi, amma su babu abin da ake illa faɗa da su. Sannan kuma shaidan ya jarabe su yi faɗa da junansu, a yi tuƙa da walwala. Ai wani abu ba na jin daɗin sa. Shi sai gani dan nake da in ba harkar social media ɗin nan, in ban batta ba to sai dai kawai a ga an tura karatu na, amma dai ni ban bi, saboda takaici. Ina bakin ciki in ga wani malamin suna yana kai wa wani malamin suna rida. Wallahi abin babu daɗi.
To kaji Allah ce thumma ba'athna min ba'dihim Musa wa Haruna.
ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا. إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Bayan waɗancan manzanni da aka turo a lokacin bayan a lokacin Annabi Nuhu da bayan Annabi Nuhu, sannan sai kuma aka turo mai gida Annabi Musa. Duka ana son a nuna cewa shiriyar nan ta Allah tana hitowa daga manzannin Allah ne. Shiriya ta Allah, Allah ya ɗora masa'uliya, ya ɗora ɗawainiyar shirya da al'umma ta hanyar manzannin Allah. Bayan manzannin Allah, Allah ya ɗora hanyar shiriya ga al'umma ta hanyar malamai magada manzannin Allah. Yanzu gashi aka aiko Annabi Nuhu, aka ƙaryata Annabi Nuhu, aka halakar da kafaran zamanin Annabi Nuhu. Aka aiko annabawa da yawa ba a mace adadinsu ba. Sannan bayan haka aka aiko Annabi Musa. To yanzu ga mu za mu shiga kisa Annabi Musa. Kisa ta Annabi Musa tana cikin kisoshi masu ban tausayi ko masu ban mamaki. Gashi sai Allah ya ce thumma ba'athna min ba'dihim Musa wa Harun. Sai muka turo Annabi Musa da Annabi Haruna zuwa ga Fir'auna wa mala'ihi da ainihin ɗan majalisarsa. Bi ayatina, da ayoyin, fastakbaru, suka yi girman kai, wa kanu qauman mujrimin, suka kasance mutane ne masu laifi, mujriman mutane ne, yan ta'adda ne. A to Fir'auna ai mujrimanci kan aka kawo ga Fir'auna an kai ƙarshe, abin da ya faru kenan. To ga Annabi Musa ya fara aiki. To bari mu ji a hankali a hankali, za mu ji ƙarshe ina aka ji. Yau dan yan Zamfara su tuna kuma su ji wa'azin da ake ba a ji a ƙauyuka, ana wa'azi, rediyo yana zuwa ko'ina, amma mutanen ƙauyukan nan yawa yawan su ba ma ruwansu da sallah. Yawa yawan su, ban ce duka ba, ba ma ruwansu da sallah. Makiyayan nan ba su yi da zakka, yawa yawan su ba su yi da zakka, ban ce duka ba. Ba su tsarin matansu, matansu 'yan kasuwa ne kuma tsirara da cibiya a sake. Abubuwa marasa kyau, idan kaka ta yi, kiɗe-kiɗe da waƙa da tauri da abubuwa marasa kyau shi ake yi, ba a jan wa'azi. Da ƙarshe su kuma 'yan siyasa manya, 'yan siyasa, an gaishe ku, an gaishe ku, suka ƙoƙari suka lalata wa'azin, suka ce wa'azin siyasa ne, wannan wa'azin na APC ne. Da PDP ta kama aiki, 'yan APC suka ce wa'azin na 'yan PDP ne. Sannan APC ta sake kayi, 'yan PDP suka ce na wa'azin na APC ne. APC ta sake, PDP ta sake kayi, aka dawo yanzu kuma ana cewa wa'azin na PDP ne. 'Yan siyasa manya, an gaishe ku 'yan siyasa, sarakunan sharri, sai 'yan kaɗan daga cikinku masu bai da fari baƙi, masu bai da baƙi fari, diyar su ga dama za su mai da mutum. Kuma ga 'yan siyasa kana tsammanin shi mai tsoron Allah ne, amma billahi la ilaha illa huwa, zuciyarsa ƙara kare gidanka da shi. Abin da zai faɗa maka yana can ƙarya yake, yake gaya maka ƙarya yake. Suka zo suka lalata wa'azin. Yanzu wa'azin bai da wata kima. Da fa cika ake, da idan ka zo wa'azin mako cika ake, za ga 'yan sanda, motoci 'yan sanda da haratoci, famanan sakatarora, kasuwan gwamna da shi da mataimakinsa duka da kwamishinoni a cikin a makarin wurin. Amma yanzu idan ka je, ina gaya maka malam, ina za ka kirge waɗanda za su zo manyan mutane da 'yan yatsunka, ba mai zuwa. 'Yan siyasa sun kashe mutuncin wa'azin, sun ce wa'azin ba don Allah ake yi ba, sun ce shari'a ma sun ce gaba da aka kafa tun farko ba don Allah aka kafa ta ba, duk siyasa ce. Hujjar shi shine an yi kurakuri a wajen shari'a din, an yi kurakuri. Amsa za ka ba su to ku Allah ya ba ku ikon hawa, ku ba za ku yi kurakuri ba. Mu dai sai wanda ba zai kuskure ba sai Annabi Muhammadu, shi kadai ne wanda baya kuskure. Duk wani matsayi da kake da shi a gwamnati ko bai zaman kai, sai ka yi kuskure. To kuskuren ka ba shine ya lalata tsarin ka ba.
Shi tsarin shari'a addinin musulunci tana nan a matsayinsa na tsarin shari'a addinin musulunci. Alkali ne zai zo ya kuskure a wajen zartar da shari'a, ko kuma ma'aikatar shari'a gaba ɗaya, judiciary din gaba ɗaya su yi kuskure, ko tsarin mulki ya kuskure, amma dai shi musulunci na nan yadda yake, kuma duk wanda ya yaƙi musulunci Allah na kallonsa, kuma sai Allah ya walakanta shi. Allah ya kiyaye. To kun ji, yanzu gashi an turo Annabi Musa zai fara aiki. Za mu ji me ƙarshen waɗanda Annabi Musa ya wa wa'azi. Sai ba'athna min ba'dihim Musa, sannan muka turo Annabi Musa bayan su, wa Haruna da Annabi Haruna, annabawa guda biyu kuma manzanni guda biyu, su su biyu nan take a lokaci guda, wa da ƙani, ila fir'auna wa mala'ihi, zuwa fir'auna da ainihin yan tawagarsa, bi ayata da ayoyinmu, fastakbaru, suka yi girman kai, wa kanu qauman mujrimin, suka kasance mutane masu laifi mujrimai. Ƙwarai, kaga girman kai suka yi. Fir'auna bai karɓa ba, ya ƙiya karɓa, suka kuma suna jayayya kamar yadda yanzu malamai suke wa'azi, ana jayayya, ana zagi, ana cewa ba dan Allah suke wa'azi ba. Ina malamai, ina malamai? Ku kama bakin ku daga malamai. Duk mutumin da yake sukan malamai ya san bai gamawa lafiya. Ya rubuta wannan ya aji. Ba wani mutum a duniya da zai mai da malamai walakantattu sai Allah ya walakanta shi kafin ya mutu. Ya kai mai sukan malamai, don Allah ka ɗauki alkalami ka rubuta ka ce date ɗin yau 14 ga watan Turawa, watan uku, 2024. In dai kai mai zagin malamai ne, to kar ka bari, in Allah da ba za ka taɓa gamawa lafiya ba, sai mutuncin ka ya zube. Wannan alƙawari ne. Duk wanda ya ci mutuncin annabawa baya gama lafiya, haka wanda ya ci mutuncin magada annabawa. Ko ba a ce su malamai magada annabawa ba ba sa kuskure kamar da su ma annabawa ba sa kuskure ba, haka ba ne. Za su yi kuskure, za su yi komai, mutane ne ƙwarai, za su yi kowace irin ta'asa idan Allah bai tsare su ba, idan sun haɗa tarkon shedan sai su yi. Amma dai su ɗin dai ne kasan addini. Yau idan ba malamai a duniya, kowa zai zama kahiri. Yau da za a ce yanzu Allah ya kun fa yakun, duk wani malamin da ya san Fatihatul Kitabi ya mutu ko ya manta ta gaba ɗaya, duk duniya kafin saƙon 2 duk an zama kafirai, duk an ɓata gaba ɗaya. Kafin ko shekara ɗaya shi kenan an gama, an gama yawo. Saboda haka da zarar ba malamai babu addini. Hattara da zagin malamai. Malamai sun fi ƙarfin kowa. Kuma ka daina ganin cewa ba za su yi kuskure, za su yi kuskure. Ai ba yi alƙawarin tsare su ba kamar da aka yi alƙawarin tsare annabawa da manzanni. Suna ma ƙoƙari, ai suna son ɓarna, amma kuma suka daina, suna kiyayewa. Sai wanda shaidan ya rinjaya ya auka a ciki, sannan kuma kunya ta rufe shi, wani ma ya zo ya bagari. Falamma ja'ahumul haqq.
فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا
Akwai bawon a wajenka ne? Falamma ja'ahumul haqq min indina.
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لساحر مبين.
Mu kuma da inna hadha la sihrun mubin.
قالوا إن هذا لسحر مبين.
Allah ya ce falamma ja'ahumul haqq, yayin da gaskiya ta zo musu daga Annabi Musa, min indina, daga gare mu, Annabi Musa ya kawo, qalu, suka ce inna hadha la sihrun mubin, wanda sihiri ne mabayani. Haka ake bata wa'azi. Ya kai mai wa'azi, ka yi iya abin za ka iya yi, amma wallahi sai an bata. Duk abin da za ka faɗa sai an juye. Kai faɗi gaskiya, kai ka huta. Duk wani daɗin baki ba zai yi ba, duk wata mujamala ba ka tsira, tunda dai annabawan Allah sun faɗa an ɓata. To ga Annabi Musa kuma Allah ne yake haka da falamma ja'ahumul haqqu min indina. Allah ce yayin da gaskiya ta zo musu daga gare mu, qalu, su suka kada baki suka ce inna hadha la sihrun mubin, wannan sihiri ne mabayyani. To.
An ɓata maganar Allah, an ɓata gaskiya Annabi Musa, to kai asuwa, kai mallami mai wa'azi, abba za a ɓata ka ba, a canza maka suna, a fassara maganar da kai ba daidai ba, a ce ga abin da kake nufi, in an yi rashin sa'a ma a sa ka wanted. Ƙwarai kuwa, a sa ka wanted, a yi declare naka wanted, duk inda aka kama ka, duk inda aka ganka a kama ka. Da aka kai asuwa. Wannan ɗabi'a ce ta annabawan Allah da manzanni, a ɓata maka magana. Ga abin da kake nufi a ce ba shi kake nufi ba, kaza kake nufi, kana son ka tada hankali, kana son ka kawo fitina, kana son ka kori mutane daga gare su. Abin da suke faɗa kenan ai. Duk za mu je gaba, bari mu je gaba kada mu tsaya ɓata lokacin mu sosai. Qala Musa.
قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا فلا يفلح الساحرون.
Ko kuma wala yuflihu sahirun.
ولا يفلح الساحرون.
Qala Musa, Annabi Musa sai mai da martani ya ce ataquluna lil haqqi lamma ja'akum, yanzu za ku gaya ma gaskiya ta Allah wadda Allah ya turo gare ni lokacin da ta zo maku, ku ce mata, ku faɗi wannan magana, ku faɗi irin wannan magana, ku ce sihiri ce. A sihirin haza, yanzu wannan sihiri ne? Wannan magana da nake faɗa muku sihiri ne? Yanzu wannan sirrin na saki ta haɗe macizai sihiri ne? Yanzu wannan hannu na saka a cikin hamata na fitar ya koma haske sihiri ne? Yanzu wannan jinin da ya fita a cikin ruwa ya koma komi, wannan kwalkwatar da ayoyin da Annabi Musa ya zo su Fir'auna su duk sihiri ne? Sai Annabi Musa ce wala yuflihu sahiru, Allah ba zai ba masu sihiri su yi nasara ba. Masu sihiri ba su yin nasara, mu ko mun yi nasara a gare ku kenan. Qalu.
قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين.
Qalu ajitana litalfitana, sun san gaskiya ba yawan sani ba. Ajitana litalfitana, yanzu shin kai Annabi Musa, zo Allah zo mu tattauna dai a yi ta keke da keke, a faɗi gaskiya tsakani da Allah. Shin kai Annabi Musa, ajitana, ka zo muna litalfitana domin ka kawar da mu amma wajadna alaihi aba'ana, ga akan abin da muka isko iyayenmu da kakanni akai. Shikenan wata kuna lakumal kibriya fil ardi, girma ya koma a gare ku a bisa bayan ƙasa, ku zama ku ne manya wanda za a dinga faɗa mu a ƙyale mu. To wa ma nahnu lakum wa bimu'minin, mu ba za mu taɓa yin imani da ku ba. Hada huwa sabab, hada huwa sirru kufuri wa sirru inadi wa sirru al-i'rad an al-haqq. Wannan shine sirrin kafirci, sirrin karkace ma gaskiya da bijire mata. Shine mai faɗar gaskiya idan aka karɓe ta zai samu wata daraja. To da haka shi ko wanda zai karɓe ta bai yadda daraja ta koma ga wani ba, saboda haka sai dai a mutu a rasa gaba ɗaya. Wannan shine asalin dukkan fitinar da ake fuskanta a duniya. Bari mu maimaita wannan ayar. Allah tabaraka ta'ala ke cewa qalu, sai suka ce ajitana, ya kai Annabi Musa, ka zo muna litalfitana, domin ka kawar da mu amma wajadana alaihi aba'ana, game da bautar gumaka wanda muka isko iyayenmu suna yi. Idan muka bari muka bar bautar gumaka, za mu kuma bauta ma Allah ɗaya ko? To ai shi kenan yanzu ko girma ya koma a hannunku. To kenan manufarka wata kuna lakum al-kibriya fil ardi, kai da Annabi Haruna girma zai koma a hannunku a bisa bayan ƙasa, mu mu zama walakantattu. Don haka sakamakon girma ba don wai abin da kuke kira ƙarya ba ne.
Ba dan abin da kuke kira zuwa gare mu ba gaskiya ba ne, a'a, abin da yasa ba za mu karɓa ba, da yaren su Fir'aun nake magana, abin da yasa ba za mu karɓa ba don tsoron kada girma ya koma a wajen ku. Don haka tun da idan muka karɓi gaskiyar nan girma zai koma a wajen ku, to ba za mu yi imani ba don tsoron ka girma ya koma a wajen ku. Kare kujera. Duk wani ɗan siyasa da kaga yana kare kujeru, yana kare ƙarya, yana kare ɓarna, to kujerarsa ce. Duk wani malamin da kaga yana kare miyagun shugabanni, to kujerarsa ce, abin da yake samu yake karewa. Fir'aunanci ne a cikin rigar malantaka. Duk wani ɗan siyasa da kaga yana kare sharri, ya yabi abin da ba a yi ba, ya yabi gwamnati yaban da na ƙarya ne, to wannan fir'aunancin siyasa ne a riga. Ai daga shirin aji ita na lital fitana amma wajadna alaihi aba'ana wa takuna lakum al-kibriya fil ardi, to wa ma nahnu lakum bi mu'minin, ba za mu taɓa yin imani da ku ba, tunda idan muka imani da ku za mu kau a bisa bayan ƙasa, girman mu zai ragu, girman ku ya hau. Duk wani malamin da kaga ya kasa daidaitawa da malami ɗan uwansa, ya ƙi karɓar gaskiya, to wannan shine sirri, fir'aunanci ne. Sirrin kenan, fir'aunanci ne. Ya ƙi karɓar gaskiya, ya goyi bayan ƙarya, fir'aunanci ne. Ko ɗazun na ji wani yana wata magana, ku bar mu akan abin da muke, abin da muke akai, ku bar mu, ku ku je ku yi naku. To wannan da annabi Muhammadu ce, annabi ya zo ya isko Quraysh ya ce su ta yi abin da suke yi, shi kuma ya yi nashi, ai ba zai yiwu ba. Kada ka zo ka kawo da da kuliya al kafir la a'budu ma ta'buduna lakum dinukum waliya din, ba haka ba ne. Wannan aya an saukar da ita ma kafin a saukar da ayar jihadi ne. Saboda haka dole a yi gyaran barna, dole a gyara barna. Barna gyara ta ake yi, ba barin ta ake yi ba. Ba ce ni maɓannaci ne bari in je in ci gaba da ɓannata, kai maɓannaci ne ka je ka ci gaba da ɓannata. A'a, dole a gano yayi da gaskiya a bi shi. To idan aka gano wanda an da gaskiya aka bi shi, to zai samu nau'i na girma. To wannan nau'in na girma zai samu shi zai hana a bi shi. Amma an san abin da ke kira gare shi ɗin gaskiya ne. Duk wata ƙungiya ta ga ta rabe ta ƙi haɗuwa, to akwai fir'aunanci a cikin shugabannin ƙungiyar. Ƙwarai, litakun law takuna lakum al-kibriya fil ardi. To idan aka haɗe, waye shugaban ƙungiya, waye mataimaki? To waye shugaban majalisar malamai, waye mataimaki? To waye shugaban daraktan agaji na ƙasa, waye mataimaki? Waye sakatare, waye mataimaki idan haɗa ƙungiyar? A to ni dai ban yadda ba, sai dai in zama ni ne kaza. A to ni ma ban yadda ba. Kaga fir'aunanci kenan ai. Aji ita la fitana amma wajadna alayhi aba'ana wa takuna lakum al-kibriya fil ardi wa ma nahnu lakum bil mu'minina. Kowa ya nashi, ba mu bi, in ji fir'auna. To fir'aunanci na nan cikin rigar kowa ba in aka yi wasa. Yadda za ka yi ka yaki ci aƙidar fir'aunanci a wa'azinka da tafiyarka shine ka yadda da gaskiya duk inda ta fito, ka bi ta ko da darajar ka za ta sauko, amma kuma ka san hukuncin Allah. Duk wanda ya kaskantar da kansa akan gaskiya, shi ko Allah ya alƙawari zai ɗaga shi. Shi yasa gidan manya-manyan mutane suke saukowa su karɓi gaskiya, kuma sai Allah ya ɗaga su sama da waɗanda suka karɓi gaskiya gare su. Al-Imam Shafi'i ya ce duk lokacin za a yi munazara, fatasa shine a kada shi, fatasa a kada shi, fatasa ya zama shine zai gano gaskiya, ba a gano gaskiya ta hanyar shi ba. Amma kuma sai Allah ya ƙi, duk lokacin da aka zauna sai a gano gaskiya ta hanyar shi ne. Man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Duk wanda ya kaskantar da kansa dan Allah, Allah zai ɗaga shi. Saboda haka fir'aunanci na nan a cikin ƙungiyoyi, fir'aunanci na nan a cikin masallatai da makarantu. A ƙi karɓar gaskiya fir'aunanci ne. Ina aya ga ta nan, qalu aji'tana litalfitana amma wajadna alaihi aba'ana. Annabi Musa, eh, ka zo ne dan ku karkatar da mu daga abin da muka isko iyaye da kakanni na yi na ƙauyancin bautar gunki. Litakuna wa takuna lakum al-kibra fil ardi, girma ya koma a wajen ku, kowa ya ta kallon ku, ko ne kuka iya, ku ne masu gaskiya. A ba zai yiwu ba. Ko da yake mun san gaskiya kuke da ita, amma wa ma nahnu lakum wal mu'minina, saboda wancan sharadin.
Ba za mu yi imani da ku ba dan kada girma ya koma a hannunku. Wannan shine saboda kowa ya ƙoƙari ya kwato kansa daga fir'aunanci, ƙin gaskiya ƙiri da ƙiri. Shikenan sai Allah ya ce wa qala fir'aunu.
وقال فرعون ائتوني بكل سحار عليم.
Nan kuma sahirin. Wa qala fir'aunu, fir'aunu yake cewa ituni bi kulli sahirin alim, ku zo man da dukkanin masihirci wanda yake masani ƙwararren bauta, malam gobe da nisa, a tattaro su gaba ɗaya. Yanzu muƙabala za a yi da Annabi Musa. Ko sun kiso shi Annabi Musa sun zo wurare daban-daban. Idan kana son ka samu kiso shi Annabi Musa, sai ka yi ciko, sai ka yi ciko, sai ka yi ciko. Yanzu har an zo a wajen inda za a yi muƙabala da Annabi Musa. Sai Fir'auna ya ce to yanzu abin za a yi shine a tattaro manya-manyan masu sihiri da gwamnatin tarayya. Duk inda wani baƙin boka yake, baƙin masahirci yake, a taho da shi a fada, a zo a kwama da Annabi Musa. To a nan yanzu Fir'auna ya yi adalci, ya yi adalcin da wasu gwamnatota ba sa yi. Ƙwarai, yanzu nan adalcin Fir'auna ya yi adalcin gwamnatin Bauchi. Ƙwarai da gaske, ka faɗa da ihu wallahi. Don Fir'auna cewa ya a zo da ba sihiri a ƙwar Annabi Musa, me yasa ba za a zo da malamai a ƙwar Malam Abdul Azizi? Wani wa yake cewa Malam Idris Abdul Azizi? Me yasa ba za a zo da malamai a ƙware shi ba? Me yasa? Saboda me? Saboda me? Malamai ne amma ba su ko annan ba su malamai ba su kawai sai isa Malam Abdul Aziz, Malam Idris Abdul, Malam Idris, Dr. Idris Abdul Azizi. Ko annan Bauchi, malamai Bauchi kawai sun ishe shi. Saboda haka gwamnan Bauchi, Fir'auna ya hika adalci a nan. Yawa, Fir'auna ya hika adalci a nan. Don shi Fir'auna cewa yayi a kawo ƙwararru masu sihiri a zo a gwabza da Fir'auna. Haka ne daidai. Sai a zo sai a gwabza. To bisa ba za a gwabza ba? In gyara ake zo a zo a gwabza mana. Dr. Ibn Abdul Aziz ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza, bai hujjarka? Malaman Bauchi ɗaya sun isa. A zo a zauna. Ba sai an je ko ina ba. Nan ɗaya sun isa malaman Bauchi. Kai ba malaman Bauchi ba, malaman cikin ƙwarai Bauchi kawai sun isa. Ba ma sai Idris Alkaleri, duk sai duk a ƙyale sauran su, Azare su, duk a rabu da su. Nan cikin garin Bauchi kaɗai sun isa a gano gaskiyar Malam Idrisu ko a gano ƙaryar shi. To a nan Fir'auna ya fi gwada mace adalci a wannan dai, a wannan marra. Ba buƙata. Matse shi za a yi, sai a matse shi. Shi ne magani. Allah tabaraka ta'ala shirye da mu baki ɗaya. Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa qala fir'aunu, sai Fir'aunu yake cewa ituni bi kulli sahirin alim, ku zo min da dukkanin wani masahiri, masahirci wanda yake masahirci ne masani ƙwararre. Shikenan aka zo aka tara masahirta, aka zo da Annabi Musa da Annabi Harun, ga Fir'auna, ga sarauniya, ga dukkan wani wanda ake ji da shi, alkalai, manya-manyan 'yan kasuwa, kowa gaba ɗaya. Aka zo aka share fili, aka zo aka zauna a natse, za a gwabza tsakanin Annabi Musa da Haruna da manyan masihirta. Ƙwarai da sai kuwa haka kuma ake yi, kuma in dai gwamnati ta gaskiya ce to haka za ta yi, amma in gwamnati ba ta gaskiya ba ce to ba za ta yi ba, sai ta sa mutum wanted a nemi cin mutuncinsa haka kawai. Kira za a yi a zo a zauna a yi magana ta ilimi. Matsalar Malam Idris ɗin nan dai ɗan Bauchi ne, haihen Bauchi ne, kuma nan ya rayu, nan ya girma, kuma nan da awarsa ta bunƙasa. Saboda haka an san shi. Idan ba za a iya hankuri da halayensa ba waɗanda Allah ya yi mashi, to a tara malamai mana a zo a zauna a ainihin hujjace shi gaba ɗaya. Idan ba haka ba to al'amarin ba zai zama alkhairi ba, kuma da ƙarshe in aka rashin sa'a to za a samu ainihin nadama mai muni wadda ba mu fatar ta insha Allah ta'ala. Allah ya kawo gyara. Muna roƙon Allah ya kawo mana gyara. To shi ke sai Allah ce sallama za a sahara.
فلما جاء السحرة قال لهم موسى، قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون.
Ina ganin a nan za mu tsaya insha Allah ta'ala. Idan Allah ya kai mu gobe sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Falamma ja'a saharatu qala lahum Musa alqu ma antum mulqun. Za a fara muqabala tsakanin Annabi Musa da Harun da kuma masu sihiri da Fir'auna shine shugaba. Za a kwama. Kuma wannan shine haƙiƙanin gwamnati mai adalci ko da kafira ce. A zo a zaunar da mutum ya faɗi dalilansa, a ƙure shi in za a ƙurewa, in dai gyara ake nema. In dai gyara ake nema. Abin da ya kamata a yi kenan. Duk inda aka samu wata hayaniya wadda ta shahi ilimi na addini, to muƙabala ake shiryawa a gwamnatance, a sa jami'an tsaro su ja ɗamara su tsare a fitar da mai gaskiya. Abin da Fir'auna ya yi kenan. Za mu ji abin da inda za ta kaya insha Allah ta'ala karatu na gaba. Muna sake maimaita insha Allah ta'ala game da abin da shafi abincin buɗe baki. Alhamdulillah, yan uwa sun fara taimakawa, ana samun abincin buɗe baki ɗan kaɗan kaɗan. Wasu ma an kawo buhun shinkafa ɗazu ɗaya da mai da makaroni, wanda in Allah ya da idan mun samu kuɗin cefane, kila ba mamaki gobe a fara dafa abincin. Ba ma gaugawa saboda abu ne wanda mun san halin da ake ciki a yanzu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore muna ya kuma rage muna wannan fitintinu, ya ma yaye muna su baki ɗaya, innahu wali zalika wal qadiru alai. Anan za mu tsayawa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصيبات الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا ما أحييتنا، واجعله وارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا من لا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. إن شاء الله.